Masu kallon mu, Assalamu alaikum, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabiu Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. A tare da ni don gabatar muku da shirin bakuwar mu ta yau ita ce Malama Hafsa Musa Shanono, wato Hamisha's Delish. Malama Hafsa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, yau abin da za mu gabatar muku shine yam balls. Idan fassara shi zan yi, za mu iya cewa ƙwallon doya kenan. Amma dai a yam balls ɗin shi za mu bar shi na daman da haka mutane suka fi sanin shi. Masu kallon mu, kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi yam balls: ana buƙatar doya, albasa, koren tattasai, jan tattasai, attaruhu, fulawa, garin biredi, ƙwai, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, mai da kuma dambun nama. To masha Allah. Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan ba wa Malama Hafsa wuƙa da nama a fara haɗa mana shi wannan yam balls ɗin. Malama Hafsa, me zan baki gurin haɗawa?
To yanzu dai zan fara saka hand gloves.
Eh.
To za ki bani mai?
Okay. Ga cokali nan ma kusa da ke amma.
Okay. Yayi, sai mu sa garlic paste.
Wato citta da tafarnuwa kenan?
Eh.
Ita tafarnuwa ba yanzu ba ko sai cittar ta ɗan fara yi?
Eh, sai ta ɗan fara yi sai mu saka
tafarnuwa.
Za a saka.
Kayan ƙamshi kenan wanda ka suke maka daɗi a girki su za ka saka a ciki.
Eh, su za ka saka.
Eh. Ga ɗanɗano ma na ga mun zuba.
To za mu saka sweet pepper da tattasai da attarugu.
Su duk a tare kenan za a zuba su?
Eh.
Hafsa, attaruhun nan in yayi yawa. To.
Ba zai yi yawa ba insha Allah.
Zan bar ki ke da masu kallo.
To za mu sa albasa.
Kin san ni fa na manta ma da ita. Wannan ni aka kin ga yana koma min kamar wani irin sauce ne haka?
Eh. Kamar sauce ɗin za mu ce ai.
Eh. Ga kuma gaskiya abubuwan da ni kalolin yanda suka fito, koraye da ɗan jajajajen, gaskiya sun yi min kyau sosai ƙwarai a ido.
To ina ganin za mu ƙara curry.
Ya ɗan ƙara fitowa kenan.
Eh. Ba da yawa ba.
Kai. Ita wannan sauce ɗin ba a cewa za a ɗan sa mata ɗan nama ko kuma kawai haka za ka yi ta da ƴan kayan miya?
A'a, gaskiya. Haka za ka yi ta da ɗan kayan miya saboda za mu saka dambun nama ai a cikin.
Eh.
Amma in kana so za ka iya saka ko mince meat haka.
Eh. Hafsa, Kika ce dambun nama a cikin yam balls?
Eh, a cikin yam balls.
Masu kallon wannan yam balls ɗin mai matsayi ne gaskiya. Dambun nama ko na naman kaza ko na naman rago ko na naman sa, duk wanda kake da shi zaka iya amfani da shi.
Duk wanda kake so za ka iya amfani da shi. Wannan yayi haka.
Masha Allah. Eh.
Za mu juye shi akan doyar.
Ita doyan mu kenan.
Eh.
To bismillah, ko kuma bari in baki wannan ko?
To.
A juye shi a ciki sai mu matso. Wannan wai ɗan rage miki shi nake saboda na ga kamar doyar ta yi yawa cikin kwanon.
Eh.
To bismillah. Amma Hafsa fa mu ɗan rage, kin ga wannan shi ma kar a bar shi haka wannan.
Eh. A bar shi haka?
Eh. Gara me haka?
To yanzu za mu fasa ƙwai guda ɗaya a kai.
To bismillah, ko in faso miki?
Eh to.
Me amfanin fasa saka shi ɗanyen ƙwai ɗin?
Yana ƙara mishi daɗi kuma yana sa ya laushi.
Eh. Wato in ka ɗan yi wannan ita ƴar sauce ɗin kenan, sai ka zo kuma ka haɗe ta a cikin doyarka da ka marmasa ta.
Bismillah. Eh, sai ka haɗe ta gaba ɗaya.
Eh. Dambun naman shi yaushe za a sa shi?
Sai mun gama da wannan in za mu a cikin yam balls ɗin za mu saka a tsakiya.
Eh. Eh, ai na yi tunanin haɗawa za a yi ne tunda kika ce dambun nama kuma sai na ƙara jin cewa wannan abun nan ɗin zai yi daɗi sosai.
A'a.
Kuma kin ga gaskiya ni abin da ya ƙara burge ni da wannan yam balls ɗin, abubuwan da muka yi amfani da su daman abubuwa ne masu ƙara lafiya.
Eh.
Doya tana ɗaya daga cikin nau'in abincin da yake da carbohydrate, akwai fiber, akwai minerals da dai sauransu. Kin ga shi ma ƙwai haka protein ne.
Haka ne.
Balle waɗannan kuma veggies ɗin dama kowa ya san cewa suna ƙara lafiya a jiki.
Ba a magana. Haka ne.
Masha Allah.
To yanzu za mu mulmula shi, za mu buɗa shi sai mu sa dambun naman a ciki.
To bismillah. Wannan shine yam balls with a twist. Dan na san dai zaki ga ana saka su niƙaƙƙen nama, su kaza ma in kana so duk zaka iya sawa.
Duk za ka iya sawa. Za ka iya sa nama.
Eh.
Ya danganta dai da abin da kake so kuma da abin da kake da shi.
Eh. Masha Allah. Ga kuma dambun nama shi ma yau. Wannan shine na ƙarshe kenan da za mu mulmula.
Eh, shine na ƙarshe.
Masha Allah. To yanzu kuma sai me za mu yi?
To mun gama. Za mu sa shi a cikin fulawa, sai mu sa shi a ƙwai, sai mu sa shi a breadcrumbs, sai mu soya.
To bismillah. In kika sako a breadcrumbs ɗin sai na sa miki jujjuya shi.
To.
Kin ga mun ɗan rage aikin.
Mun rage aiki.
Haka kenan duk za a yi ta musu har sai an gama.
Har sai an gama gaba ɗaya.
Eh, to kuma dole ne in za ka yi sai ka ɗan sa mishi breadcrumbs ɗin nan, ko za ka iya yin kawai ka sa a ruwan ƙwai?
A'a, gaskiya ba dole ba ne ba, za ka iya sawa a ƙwai kawai ka soya. Duk yanda kake so dai.
Eh, tare da fulawan ko kuma zallan ƙwan kawai?
Zallan ƙwan.
Eh.
Eh. Shi fulawan saboda za mu saka a breadcrumbs ɗin ne.
Ok, saboda ya taimaka gurin ƙara riƙe shi kenan.
Ya taimaka. Eh.
In ba za ka sa a breadcrumbs ba, kawai zallan ruwan ƙwai za ka saka a ciki.
Ba sai ka sa a fulawa ba. Eh.
Hafsa, ina tunanin daga waɗannan
Na'am.
Mu fara suya?
Gaskiya mu fara suya.
To.
Saboda ina ta jin cewa ina so na ji ya abin nan ɗin nan zai kasance mai dambun nama. Ban taɓa cin gaskiya yam balls mai dambun nama ba. So kuma na san masu kallon mu da yawa kin ga su ma wannan abin zai burge su. Abin bai taɓa zuwa min cewa za a iya yi da dambun nama ba gaskiya.
Haka ne. Kamar man yayi zafi.
To mu matsa mu fara suya kenan. To bismillah.
Bismillah.
Suya shi irin farar suya ya kamata a yi ko irin wadda za ta ɗan fara duhu-duhun nan?
A'a, gaskiya dai farar suya ya fi kyau.
Eh. Tunda kin ga kuma baya ɗaukan kenan lokaci mai tsawo gurin soyuwa.
Duk yanda. Eh, gaskiya baya ɗaukar lokaci. Da ya ɗan yi sai a juya shi.
Sai a juya ɗaya ɓangaren kuma dama tunda kin ga ai doyar mu already a dafe take.
Mm. A dafe take.
Komai an riga an dafa shi.
Haka ne.
Yanzu daga haka za mu iya cewa mun gama yam balls ɗinmu mai dambun nama.
A mun gama.
To masha Allah. Yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24. A kashi na farko na shirin mun gabatar muku da yam balls, ko kuma in ce yam balls mai dambun nama. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi muku shine watermelon milkshake. Kuma kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi watermelon milkshake: ana buƙatar kankana, ayaba, madarar gari, sukari, vanilla flavor, whipped cream da kuma sprinkles. To masha Allah. Masu kallon mu, daga jin dai watermelon kun san dai caman kankana ake nufi, wanda kuma mun san tana da matuƙar amfani gurin ƙara ruwa a jiki kuma gurin kashe ƙishirwa da dai sauran abubuwa. Akwai vitamins, sannan kuma ga ayaba ita ma tana taimakawa gurin saurin narkewa abinci, sannan kuma ga ƙosarwa. A Malama Hafsa, me zan fara baki gurin haɗa shi wannan watermelon milkshake?
Za ki bani kankanar da ayabar da madarar ma duka tunda tare za mu haɗa su.
Okay.
Bismillah.
Kankanan da ƙwallayenta za ka sa ko kuma sai ka cire ƙwallayenta?
A'a, gaskiya sai ka cire ƙwallayen. In ka sa da ƙwallon yana yin baƙi.
Eh. Eh. Wannan milkshake ɗin ana iya yin shi babu ayaba ko kuma dole sai ka sa mishi ayaba?
Gaskiya dai duka yawanci da ayaba ake yin sa. Za ka iya cire kankanar dai ka saka, za ka iya cire kankana ka saka gwanda ko kuma ka saka apple ko kuma kankana ita kaɗai da madara.
Eh. Za ka iya cire? Eh. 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 Madarar dole ta gari ko za ka iya sa ta ruwa?
A'a, za ka iya sa ta ruwa, ba sai lallai ta gari ba.
Masha Allah.
Sai ƙanƙara?
Da sukari ko kuma shi sai an gama za a ɗan sa?
Eh, a'a, za mu sa siga.
Eh. In baka da ƙanƙara za ka iya saka ruwan sanyi?
Ruwan sanyi. Eh, za ka iya saka ruwan sanyi.
Eh. Sukarin ma na ga kenan ba wani mai yawa ake buƙata ba.
Eh, gaskiya. Ya danganta da yanda kake son zaƙin.
Eh. Ko ki ɗan sa cokalin ki daddanna yanda za su shiga ciki sosai kafin a fara, yanda murfin ma dai zai ragu, zai rufu.
Mm.
Yauwa, kamar sun yi ƙasa a yanzu ko?
Mm. To, sai mu sa vanilla.
Ki ce komai da komai ma dai a lokaci guda ake saka su. Masha Allah.
In baka da vanilla flavor, za ka iya saka banana flavor haka?
A'a, duk flavor da kake so.
Eh,
Kawai dai vanilla yana da daɗi ne, yana ƙara mishi ƙanshi.
ƙanshi.
Mm.
Eh, yawwa. In miki tambaya. In za ka yi baka buƙatar ka sa ruwa kenan.
Gaskiya baka buƙatar ruwa.
Saboda na ga kin kankana ce.
Kankana tana da ruwa ai. To shine.
Eh, kuma mun saka ƙanƙara.
Mun sa ƙanƙara.
Masha Allah.
Yayi haka.
Yanzu yayi kenan?
Eh.
To bismillah ɗauko. Tun daga kofin da na ga an tanada. In baki ki zuba ko kuma kafin a zuba wannan me za a yi da shi?
Za mu saka shi a sama za mu saka shi idan mun zuba, eh, ado za mu yi da shi.
Ai ado kenan? To yanzu wanne za mu fara yi?
To za mu fara zubawa.
To bismillah.
Sai mu saka.
Ai kamar sai kin cire murfin?
Okay.
Yawwa.
Haka.
Masha Allah. To. In baki cokali?
Cokali. Eh.
Shi wannan ɗin da za a saka Hafsa menene shi?
Shi wannan whipped cream ne sunan shi.
Eh. Wanda ake sawa a yi abun nan ɗin su cake dai da na sani mai ɗan zaƙi-zaƙin nan.
Shi ne dai.
Masha Allah.
Mm. To za mu saka a kai.
To bismillah. Ado kenan za a ɗan ƙara mishi.
Eh. To yayi.
Sai mun ɗan ƙara ko yayi haka?
Za mu sa wannan a kai.
Hafsa, wannan ba irin beads ɗin da ake yin su sarƙa su waye ɗan kunne ba ne?
Na'am. A'a, ba shi ba ne ba. Wannan shi ma ana cin shi, zaƙi gare shi.
Kamar alawa alawa ce kenan.
Alawa ce, eh, zaƙi gare shi.
Eh. Masha Allah.
Yawwa, to yayi haka.
Yanzu daga haka mun gama abin nan kenan.
Mun gama.
Hafsa, sai ki ce min sprinkles ne. Ai za ta sa masu kallo in nuna ƙauyanci na a nan gurin. Ok.
Mm.
Masha Allah. Hafsa ya yi kyau sosai ƙwarai da gaske. Daga haka sai dai mu kai shi teburin ɗanɗane, a je a ɗanɗana.
Eh. Eh.
Masha Allah. To masu kallon mu da haka zan ce sai masu kallon mu an zo gurin sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane, teburin da yake ɗauke da nau'ikan kayan daɗi da ma dai duk abubuwan da jiki ke buƙata. Don girke da muke yi muna saka abubuwan da jiki ke buƙata kuma da suke ƙara lafiya. Masu kallon mu yau abubuwan da muka gabatar muku ga watermelon milkshake ɗinmu ga kuma yam balls ɗinmu mai dambun nama. Don kamar yadda kuke gani kin ga na hango na mai ɗanɗano kafin mu kira wuta an raba shi biyu, gaskiya ya nuna cewa an sa dambun nama a ciki. A masu kallon mu kafin na kira mai ɗanɗane, Hafsa, yanda aka yi wa milkshake ɗin nan gaskiya ya burge ni ƙwarai da gaske kuma ya yi kyau sosai.
Na'am. Eh.
Wannan shine irin kana gani a idon kama kafin ka kai baki ka san cewa zai yi daɗi yanda ya kamata. Kuma na san masu kallon mu insha Allah ba zai ba mu kunya ba a yi girkin nan namu na yau.
Haka ne. Insha Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu to yanzu zan kira mai ɗanɗanon mu Malama Farida dan ta zo ta tantance mana, ta ba mu feedback, ta ba mu review. Mu ji shin wannan koɗa milkshake ɗin da yam balls ɗin abin ya kai haka ko kuma dai yaya. Malama Farida, bismillah sai ki ƙara so. Malama Farida, sannin ki da zuwa.
Yauwa sannu.
An zo lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Zan fara kamar cika baki yau zan yi. Na san kin taɓa cin yam balls, kin taɓa shan watermelon milkshake. Amma na tabbatar miki yau wanda zaki ci kuma wanda zaki sha akwai bambanci. Da wanne zaki fara?
Bari dai a fara da yam balls ɗin.
Masha Allah, bismillah.
Kin ga me aka sa a tsakiya?
Bari in karɓa. Na gani dambun nama ne, dambun nama ne.
Kin gane shi? Yawwa.
Gaskiya yayi daɗi sosai.
Yanda na yi hyping ɗin shi na ce,
Sosai yayi daɗi. A yadda ai ya ma fi haka.
masha Allah. Maki nawa za ki iya bashi?
Yayi daɗi.
Zan ɗan ja ranki ne, na ga hankalinki yana kan watermelon milkshake ɗin nan, so zan ɗan ja ranki ne tukunna.
Zan iya bashi,
Ki ɗan abin nan.
zan iya bashi 8 over 10.
To, sauran ki milkshake ɗin.
Ta.
Farida, kunyan me kike ji ko kunyan masu kallo?
Na'am.
Ki juya ki kalle su sosai.
Gaskiya milkshake ɗin nan yayi daɗi sosai. So ya ma fi yanda kika yi hyping ɗin shi.
Masha Allah. Kin ji alamun kamar a ce zaƙi yayi yawa ko wani.
A'a, sugar in yayi daidai bai yi yawa ba, kowa zai iya sha.
Masha Allah. Yanzu Malama Farida, mun gode ƙwarai da gaskiya. Na ga kamar kina kai hannu jikin abin nan ɗin.
Ai tafiya zan yi da shi.
A'a, ai haka kuwa? Ai haka?
Tafiya zan yi da shi.
To shikenan, Hafsa, kina ganin mu bata ko kuma dai ta ajiye mana mu da masu kallo?
Eh to, a bata tunda akwai wannan.
To shikenan, mun ci girma gaskiya. Malama Farida, mun gode ƙwarai da gaske, kuma dai yes, an yarda cewa a bakin ki ɗauka ki tafi da shi.
Ta, na gode.
To mu ma mun gode. Masha Allah. Hafsa, kin san dama sai da na ce mata za ta ji cewa ba taɓa cin abin nan mai kama da shi ba.
Na'am.
Kuma kin ga shi milkshake ɗin bata ba mu maki ba, kin san me yasa?
Kan. A'a.
Daɗin shi ne yayi yawa. Na san za ta ba da abin da ya fi 10 over 10 ne ma, shi yasa ta faɗi haka. Malama Hafsa, ke ma sai dai in ce to Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Gaskiya ne. To na gode.
Ana yin na sayarwa?
Ana yi.
Zan iya yin order?
Insha Allah.
Idan na yi order pack ɗaya, pack nawa za a kawo?
Ah, za a ƙara miki dole.
A'a, tun yanzu ai so nake masu kallo su ji, saboda idan aka kawo ba haka ba, pack nawa za a kawo?
Mm.
Ba na son a ce za a ƙara min guda ɗaya a kai.
A'a, za a ƙara miki duk yanda kike so.
To shikenan, na gode ƙwarai da gaske, sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin ita babbar baƙwar tamu ta wannan lokaci, Malama Hafsa Musa Shanunu wato Hamisha's Delish, da kuma mai ɗanɗanon mu Malama Farida, sai wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin dangane abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam. Masha Allah. Yanzu za mu kirawo mai ɗanɗanon mu. Sorry sir. I didn't even ask for her name. Ya sunanki?
Farida.
Farida.
Farida. Kuma a wata ta sai Aisha.
Ki koma daga wurin ga na mai da na ɗaya an buɗe ɗin nan.
Eh.
Ki koma daga ɗaya wurin.
Sai dai ina.
A da ita nake ta gane.
Kai you as. Okay. So I will continue when she finishes molding it. Okay. Kama in taya ki kuma na ji bana son ɓata hannu. Na? A'a, Jalingo, to sako mana kai ka taya ta.
Ai sorry.
Ai yanzu za a yi a gama. Kuma wallahi ba kunya yi za ka yi. Kai matsalar ka kenan. Ba za ka ji kunyar yi ba.
Wallahi zan yi. Wannan abun ai ya kamata a ce na sha.